I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 18 ga watan Agustan shekara ta 2025 miladiya. Kwana biyu ba ku gani ba ko? Billahi lazi an samu wata gagarumar matsala hakkin channel ɗin na akai. 'Yan satan fage ne suka saci fage suka ƙwace shafin daga hannuna. Amma dai alhamdulillah an samu an isar da saƙo zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki wanda za su iya sani, kuma addu'o'i insha Allah sun yi tasiri. Saboda gashi yanzu shafin ya da hannun mu ƙwarai da gaske. Eh, an yi ƙoƙari kam, ko shakka babu Allah dai ya taimaka. Allah ya rufe asiri ya takaita, shine kawai abin da za mu ce. Kuma sai dai mu gode masa a wannan mataki mu ce alhamdulillah saboda mun samu tsira daga wannan ƙalubale da muka fuskanta. Jarabawa ne, mai jarabawa ne, iyaye, ƴan uwa da abokan arziki kowa ya addu'a, kuma muna godiya 100% a wannan mataki da ƙoƙarin da kowa ya domin ganin cewa wannan shafi ya dawo ƙwarai da gaske. Muna godiya 100%. Ko ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba daga inda muka tsaya ne kawai. Ƙwallon ƙafa ta dawo, gasar ajin Premier ya dawo, an ci gaba da tafka muhawara. Liverpool ta samu nasara tun daga ranar farko, Mo Salah ya ci gaba da jan zaransa kamar yadda aka yi tsammani, kamar yadda kuma aka saba ƙwarai da gaske makon farko na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Mun ga yadda Barcelona ita ma mai riƙe da kambun gasar cin kofin La Liga ta samu nasarar doke Mallorca da ci 3-0 karawar da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kamar yadda akwai alamomin tambaya karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth akan tawagar ƙungiyar, karawar Barcelona ko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca, alamomin tambaya sun karkare akan matakin hukunce-hukunce da alƙalin wasa yanke ne. Za mu tsindima an fa dawo kenan, kuma shi kenan mun shiga uku. An dace na haka za a ci gaba da fafata. Mun ga yacce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta yi ɗauka ɗaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Pep Guardiola da tawagar 'yan wasansa sun dawo fagen daga su ma kuma sun samu nasarar dukan wani kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves har da ci 4-0. Erling Braut Haaland gwaska ne shi, amma kuma wasan da aka tashi ya zira ƙwallaye ba shi ake magana ba. Tijjani Reijnders shine inda zance kwana gaba ki ɗaya dangane da wannan kara. Za mu tsunduma cikin sassanin City dole mu ji ina ne zance kwana, menene bayanin abin da yake faruwa a cikin sassanin wannan ƙungiya bayan nasarar su ta farko a gasar ajin Premier wasan farko da suka murza. An yi babban wasa karan batta tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me, magoya bayan Arsenal za su yi murna, za su yi dukkan jawaban da za su yi, amma alhajin Allah ba mu isa mu yi dariya wa Manchester United ba. Alhajin Allah Manyu sun taka rawa ƙwarai da gaske a wannan kara. Mun ga ci gaba, mun ga ababe daban-daban da muka yi ta sanya alamomin tambaya muna buƙata daga Ruben Amorim a kakar da ta gabata a daidai wannan lokaci a cikin wannan kara. Sun ɗauki City sun kama hanyar gaskiya. Haka za mu ɗauki wasannin nan ɗaya bayan ɗaya, za mu dubi ɓangaren Manyu, mu dubi ɓangaren Arsenal, mu dangana karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca, mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid su ma ƙwarai da gaske. Da duk da ba su murza wasa ba, karawansu sai a ranar Talata kamar da ka sani, amma akwai bayanai da suke fitowa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu dubi bayanai karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Za mu dangana sansanin Manchester City, mu dubi ba'asi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, duka dai a cikin wannan faifan bidiyon. Eh sosai ma kuwa, maka ta Nura wala ce mun sanu wallahi wasu ƙwallon ana buga ma ba ni gane me ake buga, kawai dai ina kallon ƙwallon. Shi kansa manya da muka yi magana da shi ke mun kawai ya haƙuri. In kwantar da hankali na kawai a ci gaba da lissafi. Har da Alhaji Aliyu Salim Mutu Gombe na kai baba an ji jiki ka bari kawai. Shi sa Nura wala ya turo sako ce gwanda a samu saƙon da za a dan warware ababe tukuna in fara ganin gabana da kyau, saboda na dawo sai a ci gaba da bayanai ƙwarai da gaske. Haka zalika shi ma Muhammad Mu'az Zamba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Muna godiya Muhammad Mu'az Zamba ƙwarai da gaske da Nura Walare da sakonnin da kuka turo ko shakka babu. Eh amma dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. Dan ba gaskiya Manyu sun yi abin ayaba musu ƙwarai da gaske a wannan kara. Ka san me bayani shine ko? Nayi bayani ina ga daga lokaci zuwa lokaci a wannan shafi dangane da wannan wasan. Na ce wasan farko yana da hatsari, komai na iya faruwa a cikinsa. Manyu na iya shammatan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu nasara a wannan kara. Amma abin da ban taɓa tsammani ba shine Manchester United 'yan wasan ta su sake jiki su buga ƙwallo kamar yadda suka buga, su mamaye wannan kara tun daga mintin farko da alƙalin wasa busa usur zuwa tashi a wannan kara. Abin da yafi bani mamaki kenan dangane da wannan tawaga gabaki ɗaya, dangane da abin da shi karan kansa mai horo Ruben Amorim ya zo da shi cikin wannan wasan.
Shi kansa mai horaswan bayan karkarin wannan wasa ya ce yana alfahari da 'yan wasansa, rawar da suka taka, gudumar da suka bayar a wannan wasa. Yace tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan wasa ta nuna cewar ƙwarai da gaske ta taka rawa a cikin wannan kara, ta nuna bambanci da kakan wasan da ta gabata a cewar mai horaswan. Yace sun tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gida, wannan press din a turanci, kuma sun nuna nagarta a duk lokacin da suka mallaki ƙwallo a wannan kara. Nace Amorim ya riga ya gama bayani dangane da wannan wasa gabaki ɗaya kuma kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amorim ya ce rawar da 'yan wasansa suka taka a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya nuna cewa za su iya tunkaran kowace ƙungiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma za su iya samun nasara a wannan kara. Maganar gaskiya shine ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan wasan, na ga maka, sun shammace ni, sun bani mamaki tun daga mintin farko. Ka duba yadda suka sa jiki. Kakan da ta gabata an rasa wannan sa jikin gaba ɗaya. Ka duba yadda suka sake jiki suka buga ƙwallo, duk an rasa wannan. Ka duba yadda suke nuna aniyar a koda shi suna ƙoƙari na ganin sun karɓo ƙwallo, sun kawo ta, sun ci gaba da buga ta ɓangaren su, kuma sun yunkurin zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasan da suka fafata tsakanin su da ƙungiyar, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci. Abin da nake gani a wannan kara, ina ganin tawagar da kullum muke kalubalantar magoya bayan ƙungiyar da su ƙara haƙuri, a ba Amorim lokaci, a ba shi dama ya atisa ya share fage na shirin tunkarin sabuwar kakan wasa, ya buga wasanni na gwaji, wanda duk mun ga waɗannan wasannin na gwaji, mun ga yadda tawagar ƙungiyar ta Manchester United suka samu ci gaba daga wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United zuwa wasan su na ƙarshe karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fiorentina. Maganar gaskiya shine yanzu tawagar 'yan wasan sun fi fahimtar abin da ake buƙata. Kullum bayanin Amorim shine yana buƙatar lokaci a cikin sansanin atisaye ba tare da matsin lamba na murza wasanni ba. Ka dai ga wannan abin ya riga ya fito ƙwarai da gaske a wannan karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal. Bambancin sa da kakan da ta gabata ya zama kamar dare ne da rana. Abin da na gani kenan kai tsaye a cikin wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu. Maganar gaskiya shine mai horar da 'yan wasan Manchester United Amorim ya sanya alamomin tambaya dangane da wannan tawaga a kakar da ta gabata, musamman wajen taka rawa a wasanni kuma da saka jiki tare da nuna kuzari. A duk lokacin da Man U ta rasa ƙwallo, ka duba yadda suke bin 'yan Arsenal a guje da gudu, za su yi ƙoƙari na ganin a kodayaushe sun karɓo wannan ƙwallon sun dawo. Alhajin Allah, Man U sun sa jiki sun taka rawa a wannan kara, amma ni waye da zan yi maganar Manchester United a wannan kara ban faɗi sunan ɗan wasa Bryan Mbeumo da shi da Matheus Cunha ba? Wallahi ban isa ba. Billahi azim ban isa ba. Babana, mun yi ta bayani na cewa wannan cefane ne mai nagarta, wannan cefane ne da zai kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ga mataki na gaba. Ka gani da idanka tun daga mintin farko a wannan wasan, babana, sun buga ƙwallo, musamman Matheus Cunha. Akwai lokacin da ransa ya ɓaci, ɗauki ƙwallon ya ce ku zo mu tafi, in akwai shege biyo ne. Ɗan Arsenal ɗin ma mayu ne, shine kawai abin da yasa wallahi suka tare shi da wannan ƙwallon. Amma irin abin da Brian ɗan wasa Matheus Cunha yake ɗauke da shi kenan. Daga lokaci zuwa lokaci kaga shi ma nagartan Bryan Mbeumo ta nuna. Ka gane amfanin ka su ƴan wasa daga gasar ajin Premier kenan. Sun riga sun san menene abin da ake buƙata a wannan gasa gabaki ɗaya. Akwai matakin da aka yi duk lokacin da Cunha ya taɓa ƙwallo magoya baya ihu suke, saboda sun san akwai abin da zai iya faruwa a duk lokacin da wannan ɗan wasa yake da mallakin ƙwallo. Amfanin sa kenan. Ka siyo ɗan ƙwallo bai iya. Ka san me ni abin da ya dame ni shine ko amma buga wannan wasan an tashi gabaki ɗaya babu wanda yake maganan captain Bruno Fernandes, ba wanda yake zancen Bruno, amma kuma haka ana ta bayanin cewa Man U sun nuna ci gaba, sun taka rawa a duk lokacin da suke buga wannan wasan, sun kuma nuna ƙwarewa ƙwarai da gaske daga lokaci zuwa lokaci. Na ga maka tawagar 'yan wasan Manchester United, musamman 'yan gaban nan, sun ka ƙalubale wa Arsenal. Kana iya kallon tsakiyar fili kace da saura, kana iya kallon ɓangaren tsakiyar filin nan kace ya kamata Man U har yanzu ta siyo wanda zai taimaka Bruno ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren, ko shakka babu. Amma kaga ɓangaren tsaron bayan nan, in ka ji ana kirif to kirif kenan wannan ɓangaren. Matthijs de Ligt, nace kai wannan de Ligt ɗin da na sani yake ta cewa ba daidai ba ne, ana buƙatar gyara da sauransu a kansa kenan. Na ce manya ba gaskiya in kuka ci gaba a haka, gaskiya mu ma 'yan adawa guduwa za mu yi. A wallahi zan gudu, sai dai ku ji na yi shiru kawai, ba zan ƙara cewa komai ba, zan yi shiru. Kuma bayani shine ko kaga yanda suka buga wannan wasan a gida, in har za su ci gaba da tafiya a haka, ko da a gidan ne ya zama da cewa a ko da shi suna taka wasa, wasannin da za su buga a gida za su tsira da a mataki mai kyau. A wasannin su guda 18 za su buga a gida, in za su samu nasarar lashe wani 10 zuwa 15, za su tsira a mataki mai kyau. In ga maka lashe wasanni 10 a gida maki 30 ne ba. Maki 30 ku a wajen gida, ko mun kankancin makin da zaka samu zama da cewa ka iya samu wasu 30 din, magana ya riga da ya kare. Zaka tsira da mutuncinka a gurbi mai kyau, kuma an samu ci gaba da abin da aka samu a kakan da ta gabata ƙwarai da gaske. In suka samu nasara a wasanni 15 kuma wani zance ake ma na daban a gida ba.
In har za su iya samun irin waɗannan nasarorin, Mbeumo da shi da Cunha su ci gaba da jan zaren su irin guraben da suka ja ƙwarai da gaske. Wannan wasan fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tawagar 'yan wasan bayan da sun taka rawa, shine ko abin da zan gaba. In ƙarya ka tambayi Gyökeres. Gyökeres an neme shi an rasa a cikin wannan wasan. Bangaren 'yan wasan baya, Matthijs de Ligt ya taka rawa, Leny Yoro ya nuna ƙwarewarsa kamar yadda muka gani daga wasanni sha da bake. Luke Shaw shi ma, Shaw da ake ta zancen ba shi da lafiya ba, kaga shi ma ya sake jiki, an buga ƙwallo 100% da shi. Bangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci wanda nake ganin akwai sauran matsala shine wannan ɓangaren da wajen mai da hankali a lokacin da ake buga wasanni. Bruno shi da kansa wani lokaci ya rasa lissafinsa a cikin akwatin yadda 18, sai kusa ya jawo tashin hankali. Akwai lokuta daban-daban da zaka ga sauran jerin 'yan wasan su ma, ina ga Patrick Dorgu ma ya nasa wanda ya ba da kyautar ƙwallo, sai sun mai da hankali sosai. Shi kansa Amorim farko lissafinsa da ya amfani da ɗan wasa Diogo Dalot shine yana tunanin Arsenal za su habaibaye Manchester United, za su ta ƙoƙarin zura ƙwallo, Martinelli yana da gudu, ana buƙatar ɗan ƙwallon da zai tare baya. Shi yasa aji Amad Diallo, amma kaga ana kawo minti 53 da ya ma gane ƙungiyarsa ta mamaye wasan, kawai saka Amad Diallo yake ta fanjama fanjam. Ƙwallo muke nema, mu je mu san yadda za a mu zura ƙwallo shine mafi muhimmanci a wannan karan. Kuma abin da tawagar 'yan wasan ƙungiyar kasan Manyu fa sun kai abin da alƙalmar ƙididdiga suka ce, ƙwallon da ake tsammanin zira, ana tsammanin zira aƙalla ƙwallo 1.59, ƙwallo 1.59, kuma ana maganin kusan ƙwallo 3 kenan. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal David Raya ya tura ƙwallaye ɗaiɗai har guda bakwai, wanda duka ya kamata a ce sun shiga raga a wannan kara. Duk makon farko a gasar ajin Premier babu wani mai tsaron raga da ya tura waɗannan ƙwallayen. Bana so in yi tsallake, dole za mu koma kan David Raya ƙwarai da gaske idan muka ji duba bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Altay Bayindir, dole shi ma a sanya alamomin tambaya a kansa, duk da bayan wannan kuskuren da ya tafka wanda aka zira Manchester United ƙwallo, babu wani kuskure da zaka gani ka ce wannan mai tsaron raga tafka guda ɗaya a cikin wannan wasan. Yanda yake raba ƙwallo ya burge ni, yanda yake tura ƙwallayen ya burge ni. Kuskuren dai guda ɗaya shine wannan kuskure na maganan ƙwallon da aka saro daga bugun kusurwa. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ko da Bayindir ko ba Bayindir, dama sun ƙware wajen bari ana zira musu ƙwallaye a raga ƙwarai da gaske daga bugun kusurwa a 'yan kakan wasannin da suka gabata, musamman na baya-bayan nan. Dan bayani, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa tun da kakan wasan 2023 zuwa 2024 Manyu an zira mata ƙwallaye ɗaiɗai har guda 23 daga bugun kusurwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bugun kwana ƙwallo 23 aka zira musu da kakan 2023 zuwa 2024. Kaga wannan ya nuna maka cewa akwai matsala ko shakka babu a wannan ɓangare, ba wai shi kaɗai mai tsaron ragar ba ne. Balle ma Amorim ya ce suna da ƴan ƙwallon da za su iya doke kowa yanzu aka zira ajin Premier, to mu suwaye da za mu ce ne. Ka gane duk lissafin yayi kyau a cikin sansanin Manyu, raba ƙwallon da ya burge ni, yanayin yadda abu in ka cire wannan kuskuren da ya tafka, ƴan wasan baya sun taka rawa, tsakiyar fili ma kowa ya ba da gudumawarsa daidai gwargwado. Bruno Fernandes ka sani an saka shi yana buga gurbin da ba nasa ba ne, amma duk da haka shi a shirye yake a kodayaushe domin ya bawa mai horo sun abin da yake buƙata. Casemiro gogewa ne zallan zunzurutu ta yi tasiri ƙwarai da gaske a wannan kara. Sosai makwa kaga irin salon da Amorim yake son buga na 'yan wasan sa uku a baya, mutum biyar a tsakiyar fili, mutum uku a gaba, wanda ka gani karar a fili abin ta nuna cewar tabbas wannan abu zai yi aiki a wannan ƙungiya, musamman idan 'yan wasan suka sake jiki, suka sa jiki, suka buga wasan ta hanyar da ya dace, za a ci ribar abin da mai horo son ya zo da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Na manta rabon dangaman sun buga irin wannan ƙwallon gaskiya a wani wasa. Balle ma kakan da ta gabata, kai ka manta kakan da ta gabata manyu sun sha wahala. Billahi lazi, amma dai wannan wasan da suka buga ya nuna cewa akwai sauyi sosai a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kaga wannan Mbeumo da Cunha zan ƙara nanata maka, wallahi in aka bari suka ƙarasa fahimtar haɗakar su akwai matsala. Gagarumar matsala na ga maka. Shi yasa gwamnati da ba su sayi Baliban nan ba. Da sun sayi Bali da mun shiga yawa, maganar gaskiya kenan. Kaga wannan Benjamin Sesko zai buƙaci lokaci, amma a wannan karawan ma ya nuna cewa yana ɗauke da irin nasa nagartar da ya zo da shi cikin sassan wannan ƙungiya. Ya san lokacin da zai je tunkara abokan kara ƙoƙarin tirsasa musu ba da ƙwallo, wato wannan pressing ɗin kenan a turanci. Ya nuna cewa ya san guraben da zai dinga shiga domin a bashi ƙwallo. Akwai ƙwallon da aka saro ɗaya biyu haka ya ɗauke sa iska, wanda ya nuna cewa a kwanaki masu zuwa, a watanni masu zuwa, in har manyan suka san lokutan da za su dinga saro masa ƙwallo suna samun sa, magana ya riga da ya kare. Mintuna 45 na farko ma kana iya kallon wasan ka ce akwai guraben da musamman Diego Dalot wani ƙwallo da ya saro ba kowa akwatin yar 18. Matheus Cunha ne kaɗai za ga shi, ka san Cunha ba shi da tsoro. Ɗaukan ƙwallo yake tunkari kowa ce zai shiga. Shi daɗin sa kenan. Haka ya je ya saka David ya tura ƙwallo ka manyan sun sai ɗan ƙwallo a wurin nan, maganan gaskiya.
Wallahi sun sai dan ƙwallo 100%. Rashford ya zo kalli da ake buga ƙwallo ba irin shirman da yake wa Man U ba. Rashford yake ƙwallo kai tinkari jama'a haka babu abin da ya dame shi ba, kuma Cunha kanin sa ne ba. Cunha shekaransa 25 ne, Rashford yana 27 yanzu, wallahi kanin sa ne. Billahi lazi. Amma dai maganan gaskiya shine wallahi Man U sun yi babban kamu, ka manta da maganan an doke su a wannan kara. Akwai wasannin da idan ko an doke ƙungiya in da sun taka rawa dole a jinjina musu, kuma la'akari daga inda Man U take tahowa, gwagwarmayar da suka yi kakan da ta gabata, wahalan da suka sha, sun cancanci a yaba musu, sun cancanci ƙwarai da gaske a duba a ga irin ci gaban da suka samu, kuma a yi nazarin abin da za su zo da shi ƙwarai da gaske a yan takaitattun watanni masu zuwa ko kwanaki masu zuwa, kamar yadda waɗannan bayanan suka nuna. Na gaya maka har matan manya saboda tsabaragen tashin hankali, matar ofisa zai da kira ta ce maka an fuskanci ƙalubale amma alhamdulillah kura ta dawo, muna godiya amarya 100% ƙwarai da gaske. Ai ofisa an sha gwagwarmaya ba na gaba, billahi an sha gwagwarmaya, amma dai Man U sun farfado da kai ƙwarai da gaske tunda ƙungiyar yanzu ta taso, kuma da alamun cewar fa a 'yan kwanaki masu zuwa ana iya cin ribar abin da Ruben Amorim yake ƙoƙarin shirya a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su ma mu dubi ɓangaren su, wanda dole daga ɓangaren mai tsaron raga David Raya za mu faro ko shakka babu. Tunda ana iya cewa shine bambanci tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, billahi lazi. Shine mutumin da ya shiga tsakani ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa ta samu nasara a wannan wasan. Ka gane akwai wani bayani da Amorim ya kafin wannan wasan gabaki ɗaya. Yace akwai lokutan da za ku tsinci kanku ba kwa taka rawa. Amorim ne, Amorim na san Amorim ne magana, ina so in ba da misali ne da abin da ya faɗa. Yace akwai lokutan da za ku tsinci kanku a filin wasa ba kwa taka rawa, amma kuma akwai nagartar 'yan wasa da zai cice ku daga lokaci zuwa lokaci. To abin da Raya ya ba wa Arsenal kenan ƙwarai da gaske a wannan kara, ya nuna nagartarsa ta yi tasiri. Ta ya za a yi mai tsaron raga ya tura ƙwallaye ɗaiɗai har guda bakwai wanda ya kamata a ce sun shiga ragarsa a wasa guda? Ka san me Arsenal fa wannan karawa kana iya cewar sun tsallake rijiya da bani, sun tsira da makin da ana iya tafka muhawara zuwa jima a ce ba su cancanci tsira da wannan makin ba ko shakka babu, sakamakon irin ƙalubale da kuma gwagwarmayar da suka yi a cikin wannan wasa. Babana Arsenal sun sha wuya ƙwarai da gaske a cikin wannan kara, amma abu mafi muhimmanci a wajensu yanzu shine maki uku, saboda su ba a matakin Man U suke ba. Man U ne take matakin da ake buƙatar a ga ta takarwa, ta nuna wani abu da take ɗauke da shi. Arsenal ko ana maganar shekara 5 ne ƙarƙashin jagorancin Arteta, yanzu tsammanin kuwa shine su lashe kofi. Kofi ake tsammanin su lashe, don haka ba maganan taka rawa ba ne a wasu lokutan. Yanzu Arsenal tana da wasanni ɗaiɗai har guda 37 da za ta iya taka rawa da nuna bajinta da gamsar da magoya baya da buga ƙwallon da zai ƙayatar da magoya baya da kuma kwashe maki cikin kwanciyar hankali a wasu lokutan. Amma wannan wasan sun sha wahala ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu ya tabbata cewar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta shafe kwanaki 1078 Arsenal ba Manchester United ba ta samu nasarar doki Arsenal ba. Arsenal kwanaki 1078 kamar yadda bayanai suka tabbatar, 1078 Arsenal ɗin ta Manchester United ba ta doke ta ba. Kazalika ba a nan bayanan suka tsaya ba. An tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu ta buga wasanni 22 kara da manyan jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, waɗannan manyan ƙungiyoyi guda shida ba tare da an doke ta ba. Wasanni 22. City kwananta 844 bata doke Arsenal ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham Hotspur kwananta 1191 bata doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Liverpool ana maganan kwanaki 1250. Chelsea kwana 1450 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bata doke Arsenal ba kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Bayani na gaskiya shine Arsenal ƙarƙashin jagorancin Arteta sun gano sirrin doke manyan abokan kara ƙwarai da gaske, abokan kara da ake tsammanin cewa za su taka birki wa Arsenal, za su ba su matsaloli ƙwarai da gaske a manyan wasanni ko shakka babu. Dama bayani na gaskiya shine ƙungiyar da ta kasance tana da 'yan wasan baya masu nagarta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne. Kuma ana maganar taka rawar gani wajen tare ɓangaren tsaron baya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana da waɗannan 'yan ƙwallon. Sun taka rawa 100%, musamman mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ko shakka babu David Raya, kamar da na bayani ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wasanni 10 kana iya cewa ta iya tsira wasanni guda biyu irin haka in dai ta taka irin wannan mummunan rawa. Dan gaskiya wannan mummunan rawa suka taka. Manyan ƙungiyoyi abin da aka san su da shi shine, ka gane, in aka ce ana maganar su City, su Liverpool wanda suke lashe kofunan gasar ajin Premier, duk lokacin da ba sa takarwa abu guda ɗaya da suke shine su riƙe ƙwallo, sai su ɓoye ƙwallon kawai, sai su hana ka ganin ƙwallon. Magana ya riga da ya kare, sun gama da kai. Ba wani dogon bayani ba, ba.
Wani dogon zance ba ne, cikin sauƙi kawai za su koyi ƙwallon sai a neme ka a rasa a cikin karawa. To Arsenal ko ta sake wasan ne ana ta kai hare-hare, a kai mata hari, ta ɗauko ta kai hari, wanda ba haka jerin ƙungiyoyin da suke lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba suke maganar gaskiya. Maganar da muka da shugaban muka bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Barista Umar ya ce ai Man U sun ga bambanci, David Raya ya ci man of the match ne musu ai to ko sha wuya kenan. Ai in da kaga mai tsaron rakan ga lashe gwarzon ɗan wasa a karawa, to billahi lazi kun wahala. Magana ta domin Allah kenan. Kamar yadda na faɗa, Arsenal yanzu tana da wasanni 37 wanda za ta taka rawa domin ganin cewa ta gamsar da buga ba, amma za ta gode Allah a wannan kara ta kuma gode wa David Raya saboda shine mutumin da ya sanadin hayewan ta rijiya da baya a wannan kara ko shakka babu. Dan maganar gaskiya kamar yadda ga maka, Arsenal sun ci sa'a ne kawai sun samu waɗannan maki uku ƙwarai da gaske a wannan kara. Kuma ban ga sun zo da sabon salo na maganan wannan wato bugun kusurwa. Ya bugun kusurwa ba sun zo da sabon salo yanzu. Kaga yanzu ƴan ƙwallon ba shiga suke su tare a can baya ba, yanzu watsewa suke a gaban akwatin yan rashin takwas ɗin. Kafin a saro ƙwallon sai su shigo a guje kamar da suka saba. In suka shigo shikenan sai a nemi yadda za a jirgita lissafi. To kuma Man U wanda dama ta kasance ƙungiya da ake zira mata ƙwallaye daga bugun kusurwa, Arsenal kuma ta kasance ƙungiyar da tun daga kakan 2021 zuwa 2022 ta zira ƙwallaye a bugun kusurwa da bugun tazara, banda bugun da kai sai mai tsaron gida har guda 71. Ƙungiyar da ke binta a mataki na biyu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne da Manchester City masu 64 da kuma 60. To kaga bambancin ya nuna karar a fili cewa Arsenal ta kere kowa a wannan ɓangare na maganar bugun kusurwa da bugun tazara ko shakka babu a wasannin da suke murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga wannan karayin da suka karan su da Villarreal kuma manta Christian Nørgaard aka a can baya. Christian Nørgaard ya shigo a makare ya buga bizira ƙwallon a raga, shikenan magana ya riga da ya kare ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah Gyökeres bai gane komai ba sakamakon rawar da jerin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United suka taka. Gwamma gwamma da kaya ba ta shi kuma an ga bambanci ko shakka babu. Amma dai Manchester United ƙwarai da gaske a wannan karan sun nuna bajinta ko shakka babu. Magana ta gaskiya kenan. Ka san akwai wani magana da Roy Keane na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na Manchester United ka akwai tsohon captain ɗinsu wanda wannan ba'asin nasa ya ja hankali na. Ka gane yayi. Magana ta gaskiya shine kana iya cewa na ba da rinjaye wa Man U, na ba su rinjaye kaza kaza saboda tsammanin akwai bambanci. Akwai bambanci. Tsammani muke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta zo ta jijjige Manchester United ta doke ta a wannan kara. Ta ɗebi maki uku cikin kwanciyar hankali su tafi gida. Amma haka ne faru? Ka ba kanka ansa saboda ka kalli wasan sarkin yaƙin Arsenal Yusuf. Ka kalli wasan Kabiru Karama, Kabiru Direban Tirela, ka kalli karawan ku ƙwarai da gaske. Baban Humaira Balawi kai ma ka gani, kun san wahala kuka sha. Man U dai kawai ba su da sa'a ba su iya zira ƙwallo ba, shikenan magana ta riga da ta kare. Roy Keane, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ya bayyana cewa shi fa yana ganin akwai damuwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dangane da irin wannan abin da suka yi a wannan wasan. Yace suna murna saboda sun samu nasara da ci tak mai ban haushi. Yace amma yana ganin watakila wannan dalilin ko shine abin da yasa suka yi ta kunnen doki a wasanni daban-daban. Ka gane yayi. Wannan in kana buga da wata ƙungiya wanda take da wani ɗan ƙwallo da iya zira ƙwallo 100%, dan ka san Man U har yanzu da sauransu. Haɗakar bata gama samuwa ba, Sesko ya canja rayuwarsa ne gabaki ɗaya a mako guda kamar yadda mai horo sa Ruben Amorim yake faɗa. Yake Sesko ya canja rayuwarsa ne a mako guda gabaki ɗaya. Yana buƙatar lokaci saboda haɗakar da kammala haɗuwa. Ka gane ai. Amma kuma da a ce wata ƙungiya ne wanda take da ƴan wasan gaba da suke da haɗaka mai kyau, Arsenal ta zo ta irin wannan gwagwarmaya, billahi za su sha mamakin abin da zai faru. Za su sha mamakin abin da zai faru. A ta gama musu kyau da wannan ƙwallo ɗaya biyun za a zira musu ƙwarai da gaske sai su yi fafutuka yadda za a shawo kan wannan karawan ko shakka babu. Amma dai yanzu ka kenan magana ta riga da ta ƙare, wasa ɗaya ne. Babu amfanin a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ta dogon jawabi a ce ba su yi kaza ba sun yi kaza ba su yi kaza ba sun yi kaza. Amma kuma daga irin haka take fara. An kuka kwafsa sosai za ku sha mamaki dan wannan kakar fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba zai zo da sauƙi ba ko na minti guda. Alhajin Allah, mu je sansanin Liverpool ka ji inda zance kwana a daidai wannan gabar dan nan ma an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su AFC Bournemouth. Ƙwallon kafa ya dawo ba, ƙwallon kafa ya dawo ko shakka babu. Akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din har ma ɓangaren Alexander Isak wanda ya kasance Arsenal din ko in ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana zawarcin sa shi ma har yanzu a wannan kasuwa. Da irin rawar da Hugo yake jiki taka, Alhajin Allah, mu dangana sansanin ƙungiyar mu ji inda zance kwana kan lamarin wato masu kuɗi a buhu da kuma ɗan wasan su ɗan kuɗi wanda ya taka wasa ƙwarai da gaske karawar su da AFC Bournemouth wasan sa na farko a gasar ajin Premier. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato AFC Bournemouth wasa ne wanda ya kasance an yi ba ta kashi a cikinsa tare da yin kare jini biri jini.
Alhajin Allah, daren Juma'an nan, ka gane, ban gane wasan yayi daɗi ba sai da na hau bincike ne, saboda ranar kai na riga cuta. Ranar an riga an shiga wannan shafin an ƙwace ta daga hannun wallahi. An riga an shiga shafi, magana ya riga da ya kare. Na gaya maka, amma da ikon Allah, eh Allah da ikonsa, alhamdulillah shafi ya dawo ko shakka ba. An bar su Jamil bi Adam a cikin damuwa. Yace shi fa gaskiya an bar shi a cikin damuwa a daidai wannan gabar. Nace masa yi addu'a kawai. Eh Allah ya kama fita, kuma Allah ya kama fita, sai dai mu gode masa a daidai wannan gabar. Ka san me, wannan wasa an yi ba ta kashi a cikin ta. 2-0, 2-2, 4-2. Karo na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar da ta lashe gasar ajin Premier ta shiga sabuwar kakan wasa da take ƙoƙarin kare kambunta ta fara da jerin 'yan wasa sabbi guda huɗu wasan ta na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace to ai kaji masu kuɗi a buhu ake magana. Milos Kerkez an fara da shi, Jeremy Frimpong ya taka wasa ƙwarai da gaske a wannan kara'a. Ana maganar Florian Wirtz a tsakiyar fili, ga Hugo Ekitike. Mutum huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk na lissafa su. Magana riga da ya kare. Magana ta gaskiya a daidai wannan lokaci shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, ɗan wasan ta na gaba Muhammad. Ka san me, na ce sai na ɗauki lokaci na yi magana akan Muhammadu. Wallahi lokacin hankali na baya cikin kaina gaba ɗaya, kawai dai ina kallon ƙwallon ne, ƙwallon yana kallo na. Amma ka san me, da Salah zira ƙwallo mun tashi a ɗaki mun buga ihu ni da wanda muke kallon ƙwallon tare da shi, saboda wannan ƙwallon ya mun daɗi. Tarihin muke hange da Muhammad ƙwarai da gaske na Salah na ƙungiyar ta Liverpool ya kamata a ci ya ɗauka. Ka san me? Ka san akwai abin da Allah ya ga zuciyarka, wallahi tallahi sai kawai Allah ya sa hali maka kawai shikenan magana ya riga da wuce. Abin da ya faru da Salah kenan. Mutane da yawa kowa bai tsammani Salah ci wannan ƙwallon daga wurin ba, amma shi ya sa a ransa zai iya zira ta. Kawai ya buga ƙwallon ta shiga. Magana ya riga da ya ƙare. Salah ya zama na cewa shine ɗan wasa na farko a tarihin gasar ajin Premier gaba ɗaya da ya zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 10 a kakan wasa 10 a jere duka wasannin farko na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Iyawa, nagarta, sanin zare, alhajin Allah Muhammad Salah na ɗauke da waɗannan ababen gaba ɗaya. Ka rabu da Salah kawai. Ka gane Salah ka rabu da shi. Ka rabu da Muhammad Salah ya ci gaba da taka rawar gani a wasanni ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Duk ya ɗauki Salah, Salah gwaska ne, Salah gwani ne ta Allah da Annabi. Ku rabu da Salah kawai na ga muku. In za a yi zancen da za a yi duk dai a gama sharhi a gama kawo waɗanda za a kawo, amma ƙarshen an zo in ana maganar Salah kar a kawo kowa. Saboda ba ƙaramin yaro ba ne ya isa ya buga kakan wasa ɗaiɗai har guda 10 a jere a gasar ajin Premier. Duk kakan wasa kowane kaka farkon ta ya zira ƙwallo. Kuma a kakan wasa 10 nan duk kaka Salah a bai ƙoƙari bai ya ci ƙwallo 20. Haba da Allah. Wa ya isa ya haka in banda Muhammadu? Billahi allazi babu sai Muhammadu mai sallah. Ƙwallayensa yanzu a gasar ajin Premier 187. Ƙwallo 187 ya zira a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban. Yanzu ka san wa a gabansa? Harry Kane, Wayne Rooney da Alan Shearer su ne kaɗai a gabansa. Abin da ya rage masa kenan duk su Aguero su Thierry Henry ya zarce kowa da kowa. Na ga maka duk ya riga ya ban kwana da kowa, abin da ya rage kawai yanzu abin da ya dame shi kawai shine ɓangaren wato dan wasa a Wayne Rooney yanzu mai 208 yana ga Harry Kane 210, sai Alan Shearer 260, 260 da yawa, amma Kane da Wayne Rooney su jira mu muna zuwa a daidai wannan lokaci. Mun banta da wannan zancen ƙwarai da gaske, wasa ya daɗi kamar yadda na faɗa. Biyu da nema Hugo Ekitike ya taɓa zare. Dan wasa Cody Gakpo ya ƙara ta biyu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Aka warware waɗannan ƙwallayen gabaki ɗaya ƙwarai da gaske ta hannun ɗan wasa Anthony Semenyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin. Ka san me? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko kamar yadda na faɗa akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Ɓangaren tsare bayan nan ba akwai matsala. Kuma har ma da salon wasa da irin dabarun wasa da mai horaswa Arne Slot take amfani da shi. Ka san me? Ɓangaren tsare bayan su kamar da na kwana biyu ina bayani akwai damuwa, akwai damuwa, akwai damuwa. Amma ɓangaren da babu damuwa shine ɓangaren zura ƙwallo, yanayin har-haren zura ƙwallo da suke kaiwa, saboda akwai kayan aiki. Alhajin Allah da irin ƙwallon da yake cikin ne ke bugawa, menene kake buƙatar Isak ya zo maka? Maganar gaskiya da irin ƙwallon da yake tike fa ka kalli iliminsa da lissafinsa. Bayan ya zura ƙwallon nan, ka san me, duk tawagar 'yan wasan Liverpool har Jota ban cire maka shi ba, da yanzu babu shi ma a cikin lissafin duniya gabaki ɗaya. Da Darwin Núñez babu wanda yake da ilimin da zai fita ya shiga gurbin da yake tiken nan ya shiga. Ya karɓi ƙwallo ya ba da ita wa Cody Gakpo ya je zira wannan ƙwallon a raga bayan ya fita, kuma ya ja hankalin 'yan wasan baya sun riga sun bi shi. Nan ba tarin zamani kenan. Ka dubi ƙwallon da ya zira karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, akai ba ni in baka da shi, ya fita ya zira wannan ƙwallon a raga. Iyawa ne. Iyawa ne shine kawai abin da zan gaya ma, iyawa ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Me ma za ka yi da Isak? Kana da ɗan ƙwallo mai nagarta irin wannan. Amma babu ƙungiyar da yanzu haka ta isa take ba da buƙatar Isak fa. Dan Isak maye ne ina gaya maka. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool inda babbar ƙalubalen su suke a halin yanzu shine wannan ɓangaren tsare baya.
Semenyo ya zira ƙwallo guda biyu cikin kwanciyar hankali. Ka san me? Akwai wani faifan bidiyo da na kalla. Arne Slot ne yake magana. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Jamie Carragher shi ma suna tattauna tare da shi a wannan faifan bidiyon. Yace akwai mintin da aka kai a cikin wannan kara. Lokacin da Semenyo ya zira ƙwallonsa ta biyu, 'yan wasan Liverpool mutum takwas ne a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. Mutum takwas. Salah yana rasa wannan ƙwallo shikenan kawai Semenyo tafi. Van Dijk ya ɗauki hanyar zuwa Netherlands. Ina zai je ma Allah kaɗai san masa, Netherlands ya je ko ina je wa ma ya san masa. Konate kuma ya dangana Faransa. Duk ba sa wasan to ba sa wajen duka. Ba sa wajen gabaki ɗayan su ƙwallo a raga. Ka dubi ƙwallo na farkon da ya zira fa. Semenyo yana can wani gefe ya shigo su Van Dijk suna kallon sa da shi da Konate aka saro ƙwallon da ya zo zira ta raga. Akwai matsala. Duk da na sani ƙwarai da gaske babu ɗan wasa Ryan Gravenberch, wanda shi kansa mai horaswa Arne Slot ya ba da ba'asi na cewar Ryan Gravenberch babu shi a wannan gurbi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma ana tunanin idan ya da zai taimaka ƙungiyar ya samu sauƙi a wannan ɓangaren, ko shakka babu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Magana ta domin Allah shine dan wasa wato Florian Wirtz ya nuna nagarta ƙwarai da gaske a wannan kara, ya nuna yana ƙoƙari a lokaci daga lokaci zuwa lokaci na ganin ya buɗe ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, ya ba da ƙwallaye masu nagarta, shi ma zai buƙaci lokaci. Amma kaga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool abubuwa ba su rincaɓe mata ba sai da Arne Slot ya cire dan wasa Milos Kerkez da shi da Jeremy Frimpong. Na ce to wannan dai laifi har da naka coach gaskiya. Yawwa, saboda ana zaune lafiya kawai ka taɓa ɓangaren tsaron bayan ka cire har mutum biyu. Kai ma dai ka san kai da kai dai ka tsaya da kuɗin ka, maganar gaskiya kai ka tsaya da kuɗin ka. Yawwa, amma dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan lokaci dama akwai ƙalubale ɓangaren tsaron bayan nan ba. A wasanni shida da suka buga na share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, shi yasa nake hanya. Wasa ɗaya ne kacal ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Sun ba da kyautar ƙwallo a banza. Maganar gaskiya shine akwai matsala dangane da maganar salo da kuma dabarun wasa da suke amfani da shi ƙwarai da gaske, fara daga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Jamie Carragher ta inda ya shiga ba ta ne ke fita ba. Ya yi kace-kace wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, musamman Ibrahima Konate. Na ji mamaki da bai kira sunan Virgil van Dijk ba. Na ji mamaki ƙwarai da gaske. Na ji mamaki ya ce idan har Liverpool ta ci gaba da tsare a baya irin yadda take a wannan kara, irin yadda ta yi a wannan kara, yake billahi lazi su sun si ban kwana da maganar lashe gasar ajin Premier, kuma yake su ma bar zancen. Yawwa, su ma bar zancen. Federico Chiesa ya shigo a lokacin da ba da ya tsammanin zai kasance shine dan wasan da zai kawo Liverpool nasara, shine zai kawo wannan nasara. Yake kuma yana so ya zauna ya ci gaba da fafutukar neman lashe kofuna tare da wannan ƙungiya. To, an dai fara kakan wasa yanzu, an fara tafka muhawara dangane da hukunce-hukunce. Wannan ƙwallon da wane ne sunansa Senesi ya taɓa tsakiyar fili da hannunsa lokacin da Hugo Ekitike ke ƙoƙarin tafiya a guje je zira ƙwallo a raga. An tafka muhawara kuma to. Alƙalin wasa dai ya ce bai hana shi zira ƙwallo ba. Alƙalin wasa ya ce bai taɓa ƙwallon da hannu kai tsaye kowa ya gani ba. Alƙalin wasa ya ce akwai tazara tsakanin wato wannan waje da aka taɓa ƙwallo da hannu da kuma ɓangaren da za a zira ƙwallo a raga. Magana ya riga da ya ƙare, dubar musu ba sun su haka yadda muka gan shi mu ƙara gaba. Ba na so in dinga shiga irin wannan zance na harka in sai wani ya zage ni. Wallahi sai wani ya zage ni. A to shine ko ban zo nan a zage ni ba, na zo ne dan faɗakar da mutane akan harkar ƙwallon gaba. Alhajin Allah, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Manchester City ta samu nasarar doki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves kamar yadda ka sani da ci 4-0 wasan da suka fafata ƙwarai da gaske a ranar Asabar da ta gabata. Alhajin Allah, Tijjani Reijnders maye ne. Yawwa, ko ina ne idan ka je ma ka ji ana zancen ka ce musu ni Nazir Jarmajo. Na ce Tijjani Reijnders maye ne. Billahi azim Reijnders maye ne. Kamanta ban taɓa ganin ɗan wasa a gasar ajin Premier wanda ya zo wasansa na farko taka irin rawar da Reijnders ya taka ba. Duk ƙwallon da City ta zira akwai gudumawarsa ta musamman a ciki. Akwai gudumawarsa ta musamman a ciki. Ya kuma ba da tallafin zira ƙwallo a wannan wasan, ya kuma zira ƙwallo ɗaya da kansa. A ƙwallo huɗu gaba ɗaya kai irin wannan ƙoƙarin, babana Reijnders mai ne. A Reijnders nake maka ya ci sunansa na Tijjani Babangida da aka bashi ƙwarai da gaske. Ni da ni ban taɓa kallon Tijjani Babangida ba, amma ina jin bayani akan sa, na san Tijjani Babangida mai ne. Shi yasa rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax, shi ma mahaifin Tijjani Reijnders ɗin ya yi wa Tijjani Babangida mai suna. Shi ne kawai abin da zan gaya maka. Babana, akwai matakin da aka kai a lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City take fuskantar ƙalubale, tana gwagwarmaya a cikin wannan wasan. Reijnders ya tashi ya tsaya, ya karɓi wannan wasan hannu biyu, yake bari mu koya musu yadda ake tallafa wasanni a dawo da ƙungiya kan matakin da ya dace a cikin wasanni, ko shakka babu. Abin da yake nan, na ji mamaki ma da na ji ana cewar ayan Reijnders alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewar ya zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 16 ne a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya a kakan wasan da ta gabata. Bayani na gaskiya shine a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City ta samu ɗan ƙwallo mai nagarta. Makon da ya gabata ma karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palermo ya zira ƙwallo a raga.
Ya zura ƙwallo a raga. Kuma ka sani in ka rasa ɗan wasa irin Kevin De Bruyne, kana buƙatar wanda zai shigo ne domin ganin cewa ya baka tallafi a irin guraben da ɗan wasa Kevin De Bruyne yake baka. Zura ƙwallo, tallafin zura ƙwallo, haɗa damammaki wa abokan duk Reijnders ya iya. Billahi azim ya iya. Me yasa nace maka haka? Ka kalli ƙwallon da suka zira na farko wanda ɗan wasa Rico Lewis ya saro wa Erling Braut Haaland ya zira ta raga. Akwai wani tsiya da Andres Iniesta yake in yana da ƙwallo. Andres Iniesta in ya mallaki ƙwallo, akwai wani dukan da yake zai wani raba ƙwallon ya juya sai ya ba da irin abin da Reijnders yake. Ya ba da ƙwallo aka fita, ya ba da takardar sallama, shikenan kankace mai kawai Rico Lewis ya wuce ya saro ƙwallo, Erling Braut Haaland ya zura wannan ƙwallo a raka, magana ya riga da kare. Kuma abin da zai burge ka da Reijnders ne ko bai gudu ba, duk wannan abin da ya faru kawai tafiya yake. Yana tafiya shuka shi za wani lokaci ƙwallon nan ba hauragiya ba ne da tsalle tsalle ta, a'a, ƙwaƙwalwa ne yake buga ta, billahi lazi. Shi yasa nake maka Reijnders maye ne kawai. Ka manta Tijjani Reijnders maye ne, dan ƙwallon ne da zai tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a cikin wasannin su da ke tafi ƙwarai da gaske a 'yan kwanaki masu zuwa ko shakka babu. Dan wasan shi ya zira ƙwallo na biyu da kansa, shi ya ba da tallafin zira ƙwallo na uku da kansa ƙwarai da gaske, ko in ce na huɗu wa Erling Braut Haaland a wannan wasan, kuma dai ya ba da gudumawansa 100% a cikin duka ƙwallaye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta zira ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Iyawa ne, iyawa ne, iyawa ne, ko shakka ba, iyawa ne, iyawa ne. Amma City a wannan karan gaba ki ɗaya, ka san me, na ga tawagar ƙungiya wanda a wani mataki sun canja lissafin wasa, ba kamar City da muka gani kakan ta gabata ba. Sun sauya fasalin wato zafin wannan wasan, guje-gujen da ke cikinsa da kuma ɗumin da wasan ya ɗauka ko shakka babu. Cikin tashi cikin minti kaɗan suka sauya wannan lissafin gaba ki ɗaya. Akwai wani mataki da aka kai bayan minti 15 a tsakiyar wato wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. An je matakin da City ta nuna kamar abubuwa sun rincaɓe mata. Ka gane ai lokacin da wannan Munetsi ya zura ƙwallo a raga wanda aka kashe ta, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta nuna kamar ta saki jiki, tana ƙoƙarin sallamar da wannan wasan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta zo ta ba su matsala. Lokacin da in ka lura Kolo Toure tashi ya zo bakin layi yana ba 'yan wasan City kuzari, yana ce musu su tashi tsaya su kuma kwantar da hankalin su buga ƙwallo, su kwantar da hankalin su buga ƙwallo. Amma ka san me, a nan ne ran da zai to shikenan magana ya riga da ya kare, bari mu kwantar da hankalin wasan gaba ki ɗaya. Bayan ƙwallo na biyu da City suka zira shikenan magana ya riga da ya kare, kawai sai hankalin kowa ya kwanta, sai aka nutsu, kawai sai aka ci gaba da gar wasan shikenan. Mun ga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ma sai suka shigo shikenan, City sun riga sun kashe hayaniyar gaba ki ɗaya. Malam, tawagar 'yan wasan Pep Guardiola a daidai wannan lokaci sun taka rawar da yake tsammani wannan wasa na farko da suka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ga John Stones ma dawo. John Stones ya dawo kuma cikin kankanin lokaci, kaga irin yadda fahimtarsa ta kasance shi da Ruben Dias ɓangaren tsare baya ta tsakiyar nan. Alhajin Allah, Ruben Dias, John Stones in har suka kasance suna da lafiya a wannan kakar za su taimaka tawagar Pep Guardiola. Kaga irin tabbacin da suka ba Pep. Ba wani maganar buga hankali, irin hankali na a kwance yake, ina da John Stones ya dawo kuma ina da Ruben Dias. In dai har Stones zai lafiya, za a yi uwar watsi da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan kakan wasan ko shakka ba. Kaga ma tsabarakin ƴan ƙwallo da Pep yake da su masu nagarta wanda sun iya, har ma ƴan ƙwallo irin su Rayan Cherki yake ajiye a benci, Umar Marmoush duk suna benci, ga Phil Foden wanda shi kan ma an tabbatar da cewa bai samu cikakkiyar lafiya da zai iya buga wannan wasan ba ne. Ta wurin ciwon kai za su ba Pep Guardiola wajen ƴan ƙwallon da zai amfani da su. Amma farawar Oscar Bobb ne a wasan ma ni ya bani mamaki. Ban taɓa tsammanin Oscar Bobb zai fara wannan karan ba gaba ɗaya. Nace wannan ƙwallon da Oscar Bobb ɗin ya buga, wanda ya nuna gogewa, ya nuna nagarta ƙwarai da gaske, ya nuna ya fahimci abin da ake buga a cikin sansanin City, ya nuna iyawarsa ko shakka babu a cikin wannan wasan da suka fafata. Maganar gaskiya shine kawai idan Savinho ya tafi ba sai sun buga hankali sun sai kuwa ba. Billahi lazi da irin wannan ƙwallon da Oscar Bobb da yake buga ba, wala ba sai an buga hankali an sai kuwa ba. Kai, Oscar Bobb ɗin ya yi ƙoƙari. Oscar Bobb ya yi ƙoƙari, kuma in kai la'akari da irin gwagwarmaya da ya fuskanta na maganar raunuka a kakan wasan da ta gabata, ya dawo kai tsaye wasa na farko ya taka irin wannan rawa. Haba malam, ka kalli a minti na 33 lokacin da ya ɗauki ƙwallo ya dinga wuce 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, kusan mutum huɗu da ya wuce tashi ɗaya ba, kusan mutum huɗu ya wuce tashi ɗaya. Yadda ka san wani labule haka ya dinga tura kawai yana shiga yana fita shikenan, suka tsaya suna kallon sa. Kuma kaga shine ɗauki ƙwallo tallafa Manchester City ya zara ƙwallo na biyu ƙwarai da gaske, shi ba da tallafin wannan zara ƙwallon wa Tijjani Reijnders. Ya ɗauki ƙwallon da in ya gida ma zai iya hanzari ya tura ƙwallon wa Erling Haaland a tafi da mugun gudu a je a shi a, amma sai da ya jira inda su tukunna ya jira ga yadda abin zai kasance kafin ya ba Reijnders ƙwallon. Reijnders kuma ka sani in dai har ta shiga kafarsa magana ya riga da ya ƙare, sai dai ai zancen ta ina za a ɗauko ƙwallon a zare. Babana, City sun yi ƙwallo, magana ta domin Allah kenan. In dai har za su dinga taka wuyan abokan karawansu irin haka, magana ya riga da ya ƙare. Ana iya cewa City sun da a daidai wannan gabar. Erling Braut Haaland Ya zira ƙwallaye biyu a wannan wasan, amma babu wanda yake maganarsa. Abin ya bani mamaki. Kakan da ta gabata ƙwallo 22 Erling Haaland ya zira, amma cewa ake ai bai ƙoƙari ba. Bai yi ƙoƙari ba, abin da ake tsammani daga gare shi kullum shine ya zira ƙwallaye 30 da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To, amma dai lafiyarsa ta kasance abu mai mahimmanci ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ko shakka babu a wannan kakan wasan, duba da cewa ɗan wasa ne shi mai matuƙar muhimmanci, yana kasance ɗan wasan da yake ɗaya daga cikin makullan Pep Guardiola wanda za su tallafa masa a wannan kakan. Magana ta domin Allah shine Rayan Cherki maye ne shi ma ƙwarai da gaske, akwai nagarta tattare da shi ga ababen al'ajabi kamar yadda shi ma Tijjani Reijnders yake da tasa nagartan a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ya shi saka mun yi birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kafin mu nausa ƙasar Sifaniya. Gasar me ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester ta wato Chelsea kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, magana ta domin Allah shine ba su fara kakan wasa ba tukuna. A ba su fara ba, har yanzu suna ɗauke da me za a ce ne ma hutun da suka tafi, saboda sun da a makare, ba su da sansanin atisaye ba sai kwanaki 10 da suka wuce ne, ina ga zuwa 12 suka dawo daga cikin wato hutu da suka tafi bayan lashe gasar cin kofin Club World Cup. Amma yanzu idan aka tare ka aka ce ka kalli karawar Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ba za ka gamsu cewar City Chelsea ita ce ta lashe gasar cin kofin Club World Cup ba, saboda suna ɗauke da wannan gajiyar har yanzu ba su warware ba. Ka san wani gajiyar ba a ɗakin hutu ake wasu warware shi ba, ba wai a ƙasar ruwa za a kwanta, a'a, akwai gajiyar da sai an da sansanin atisaye ake warware shi. Wannan gajiyar yana ɗauke ne tare da nagartanka a matsayinka na ɗan ƙwallo, saboda ka saba a kodayaushe kana cikin ƙoshin lafiya, kana taka rawar gani a wasanni kamar da ake buƙata, kuma ya zama da cewa kana ɗakin ɗaga nauyi, ana atisaye, ana wannan tsalle-tsallen da kai, jini yana gudu a kowane jijiya na jikinka. To abin da tawagar ɗan wasan Chelsea ba su da shi kenan, kamar da muka ba da misali karawar PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. To shi ma Chelsea yanzu a wannan matakin suka tsinci kansu a wannan karan, suna ɗauke da wannan nauyin ne har yanzu a kansu, gwagwarmayar da suka yi a gasar cin kofin Club World Cup, lashe wannan gasar da suka yi ƙwarai da gaske, duba da irin ɗaukar lokaci da suka yi suna fafata wasanni a wannan gasa. Shi da kansa mai horaswa Enzo Maresca ce tawagar 'yan wasan Chelsea sun buga wasa kamar suna jin bacci ne za a ce ne ko ya ne ba. Yace babu hanzari a lamarin su ko na minti guda. Sun buga ƙwallon ana can ana kamar an sha an shawo, kamar an yi slow an yi high. Haka suka buga ƙwallon a cewar mai horaswa, amma ya bayyana cewa suna buƙatar lokaci ne a sansanin atisaye domin ganin cewa sun samu wannan ci gaba a cewar wannan mai horaswa ko shakka babu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Sun haɗa damammaki musamman a mintuna 45 na biyu. Sun haɗa damammaki ƙwarai da gaske, sai da aka zo ƙarshen wannan wasan ne Cole Palmer ya shigo wasan, wanda a wannan lokacin kuma ya makaro saboda lokaci ya riga da ya ƙure, babu wata guduma da zai iya ba wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan lokacin saboda lokaci ya riga da ya ƙare. Wani jima Cole Palmer rabonsa da ya zira ƙwallo a cikin wasa a gasar ajin Premier tun watan Janairu. Na ce kai, ana maganin wani wata 6 ne ba. Billahi lazi bai ji ƙwallo a cikin wasa ba sai dai bugun da kasi mai tsaron gida kawai. Na ce gaskiya an samu damuwa. An samu gagarumar damuwa a cikin lamarin ɗan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma ba wannan ba. Ɗan wasa Eberechi Eze na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Akwai ɗan ƙwallo a wannan wurin. Ban san ya akai manyan ƙungiya har yanzu ba wanda ya saye shi ba. Billahi azim. Wannan ƙwallon da ya zira a bugun tazara har jibi in za a kai jibi ina nazari akan wannan ƙwallon, zan yi ta tunanin ya akai wannan ƙwallon ba ta zama da ciwon ta shiga ragan Chelsea kuma ta tsaya a wannan karan ba. Magana ta domin Allah shine ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ana iya cewa ta yi sa'a, saboda akwai wani makararren doka, wani dokan da kowa ya manta da shi a gasar ajin Premier, wallahi yana rubuce a cikin littattafan tsare-tsaren su. Doka na 13 ne a cikin tsare-tsare na dokoki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Aka ce duk wani ƙwallo idan aka zo matakin bugun tazara, in aka buga shi ya zama na cewa akwai ɗan wasan abu wato ƙungiyar da take buga wannan bugun tazara, tazaransa da tsakanin wato wannan katanga da aka tsara na 'yan wasa wanda za su tare wannan bugun tazaran bai kai mita 1 ba, to wallahi bugun tazara ne aka ce. A ƙungiyar da za a ba bugun tazara ita ce ƙungiyar da za a buga wannan bugun tazaran a kanta. Yawa kamar yadda aka karawan Chelsea da Crystal Palace, tsarin ne ya faɗi haka. Magayi an buga wannan bugun tazaran, tazarar da ke tsakaninsa da wannan katangan na bugun tazaran da aka buga bai kai mita 1 ba, shi yasa aka kashe wannan ƙwallon. Nace to abu dai ya zo a rubuce a doka, babu wanda ya fice ba haka ba. Shikenan. Amma kuma Reece James ya bari Magahi cikin sauƙi ya tura shi a wannan wurin. Ban sani ba ko ya san da wannan tsarin ne ko ya san da wannan dokan ne shi Reece James yasa ya ƙyale abin ya faru haka, shine abin da duk ba mu sani ba. Amma dai Chelsea sun yi sa'a ƙwarai da gaske, duk da sun zo a gajiye wannan wasan sun kai har da zira ƙwallo ɗaya har guda 19 a wannan kara, wanda mai tsaron raga guda uku kacal ya ture kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. Crystal Palace, Crystal Palace ƙungiya ne da ya kamata a zauna a yi magana akan su ko shakka babu. Ka san me? Crystal Palace sun buga wasanni ɗaiɗaiɗai har guda 10 da suka gabata ba tare da an doke su ba. A cikin waɗannan wasanni 10 sun je gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba a doke su ba. Sun je gidan Liverpool ba a doke su ba. Sun doke Liverpool wasan Community Shield, sun lashe wannan kofin. Sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ko in ce sun samu sun dangana filin wasa na Stamford Bridge ba a doke su ba. Wannan karan da suka yi. Sun buga da Tottenham a filin wasa na Tottenham ba a doke su ba. Sun doke Aston Villa wasan kusa da na ƙarshe wasan wato gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. A cikin waɗannan wasanni 10 duka sun lashe kofuna guda biyu. Farantin Community Shield da gasar cin kofin FA. Wallahi tallahi. Oliver Glasner mai horaswa ne da ya cancanci yabo na musamman. Kaga inda ya ba Chelsea matsala musamman mintuna 45 farko, wallahi ba abin da Chelsea suka gani musamman ɓangaren zira ƙwallo a raga. Sai da aka yi ƙwallo ma ga ƙwallo can nake wai au Joao Pedro dama yana ciki, ai ban gan shi ba. A ban gan shi ba, gaskiya ban gan shi ba. To ya haɗu da Zuma Gehi ɗan bala'in nan, kuma gashi mai horaswan ya shiryo lissafi 100%. Har shi kansa Pedro ne to ba abin da gani a cikin wannan wasan, kawai ya buga wasan ne domin cika ka'ida ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya game da mai horaswan ya buƙace shi yayi. Maresca akwai aiki a gabansa, babu lokaci, dole ne 'yan wasan sai farfaɗo da su cikin ƙanƙanin lokaci su da matakin takarawa. Babu lokaci, kakan wasa ta riga ta fara, babu mai jiran ku, babu mai jiran ku na minti guda, sai kun dage, sai kun dage. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ka san me? Nicolas Jackson irin waɗannan wasannin, irin wasannin sa ne, magana ta domin Allah. Ka san ni dai ba Jackson ba san sa nake ba, burge shi ba, burge ni ke ba. Amma irin wannan wasanni zai iya shigo ya haɗa wani haukansa kawai ga an shafo. Wallahi a shiriritar banza sai ci, amma yanzu Chelsea sun rantsi da Allah sai sun ci bana. Kuma an ce akwai ƙungiyoyi a gasar ajin Premier da suke neman sa. Nace to Allah dai ya kai da mu ga harawa yanzu shine kawai abin da za mu ci. Xavi Simons dan wasan tsaki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci tana nan tana ci gaba da tattauna domin ganin cewa ta ɗauke shi bayan dan wasan ya ƙara jaddada mahukunta babu wata ƙungiyar da yake buƙata sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Chelsea kuma ba ta so ta sallamar da shi sakamakon cewa ba ta so ta cefano shi kai yanzu sakamakon cewa tana buƙatar sallamar da Christopher Nkunku domin ganin cewa ta sauya lissafi a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Nkunku ɗan wasa ne wanda Chelsea suke ta tattauna da Bayern Munich a kansa a daidai wannan lokacin da muke magana da kai. Chelsea an bayyana cewa tana buƙatar sallamar da Christopher Nkunku ne akan yarjejeniya na dindindin. Ita ko bayan tana son ɗaukar sa ne akan matsayin aro da kuma saka damar ɗaukar sa akan yarjejeniya na dindindin a kakan wasa mai zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Je to dai bari mu jira mu gani. Ne bari mu jira mu gani a daidai wannan lokaci. Chelsea ma an bayyana cewa a wani mataki a kasuwar musanyar ɗan wasa ta bana sun ɗauki waya sun lalabi ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus sun tambaya shin ɗan wasa Kenan Yildiz yana kasuwa ne? Juventus suka sai ƙaryar ku baya kasuwa kuma ba za mu ci fanar ba. Na ce to ai magana ya riga da ya ƙare. Sai kowa ya haƙura kawai. Kai mu dangana ƙasar Sifaniya, akwai muhawara ƙasar Sifaniya nan fa. Za a yi ba ta kashi ƙwarai da gaske, bari ka ji mu je ƙasar Sifaniya. Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca da ci 3-0 a wannan wasa da suka fafata ƙwarai da gaske wasan farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Akwai rikici a wannan kara. Akwai rikici a wannan kara na gaya maka. Kamar da na shiga cikin rikici su Nura Wila da suka yi ta tuntuɓa na suna bani haƙuri, ana lallaba abubuwa, ana tambaya lissafi, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi bayan nasa ƙoƙarin ƙwarai da gaske, shi yasa dole mu shiga cikin sassanin wannan ƙungiya. Gwani Yusuf ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona duk sun yi ƙoƙari da ganin an yi ta'addu ana ta salatin annabi saboda Allah ya shiga cikin wannan lamarin. Ina ga Hassan Keson ma na ƙungiyar ta Barcelona a wani mataki na bashi wannan bayani ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine Barcelona ta samu nasara a wannan kara cikin kwanciyar hankali saboda sun samu abokan karawansu mutum tara da suka nika su ba tare da sun buga hankali ba. Duk da ƙarshe ran Hansi Flick ya ɓaci ba. Za mu je wannan matakin, amma dai a wannan mintin magana ta domin Allah shine muna ibada. Abin da zan ce ma kenan kawai. Lamarin Barcelona ba a wallahi muna ibada. Muna ibada. Ka gane ƙwallon farko da suka zira wanda Rafinha ya dasa ta da ka a wannan ƙwallon a cikin lissafin da aka yi ƙwallon da ta fita waje. Ka duba da kyau za ka lokacin da Lamine ya dawo da ƙwallon nan cikin filin wasa ƙwallon da ta fita waje. Ƙwallo ta fita waje. Aka dawo da ita aka sake lissafi, Lamine Yamal ya saro wannan ƙwallon, ƙwallon ta shiga raga. Amma a wannan mintin kana iya uzuri wa alƙalin wasa. Duk da ni ban tsaya na duba na ga a ina ne alƙalin wasan ke ba a wannan mintin, amma kuma alƙalin wasan da ke bakin layi a bayansa abin ya faru. Ka gane ai, abin shi yana bayan abin ne Ana iya cewar shi bai gani ba, amma ya kamata a ce alƙalin wasa ya ga cewar wannan ƙwallon ta fita. Duk da na'urar VR ba ta da daman da za ta shiga wani lissafin da yake cikin akwatin yanayin 18, sai dai idan mummunan duka aka shine alƙalin wasa zai je bincika domin ganin cewa an yi nazarin ba da katin da ya dace akan wannan lamarin. Na'urar VR ba ta shiga ba. Alƙalin wasa ya kuskura sa, Barcelona ko ba ta yi wasa ba, ta yi amfani da wannan kuskuren ta zira ƙwallo a raga. Magana ya riga da ya ƙare. Ƙwallo na biyu da Lamine Yamal ya ɗauki ƙwallo ta bugi kan wani ya faɗi. Alƙalin wasa sai da ya saka wusar a bakinsa kusan saka 10, wallahi ke hura. Har sai da Ferran Torres ya zira wannan ƙwallon a raga, kenan magana ya riga da ya ƙare. Billahi lazi muna ibada kawai, shine abin da zan gaya ma a radin Allah, muna ibada. Magana ta domin Allah kenan. Ai ƙwallo tana dukan kan mutum, in musamman in ta daki kansa ma ya faɗi, yana faɗuwa ake hura. Kuma alƙalin wasan na ga maka, na ga faifan bidiyon da wusur ya kai minti, ya kai sakan 10 a bakinsa ya ke hura. Ya saka kamar zai hura sai fasa, kawai sai ya shiru abinsa. Ferran Torres ko ya zira ƙwallo, magana ya riga da ya ƙare. Muna ibada. Na gaya maka Isa Muhammad na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke ƙasar Turkiyya ya mun bayani ya kai na minti 40 akan wannan lamarin. Na ce masa ya kwantar da hankalinsa. Ni yanzu ba komai nake ganewa ba, amma za mu yi magana. Ka gane ai, magana ta domin Allah shine muna ibada. Yawwa, muna ibada. Su kansu a rahotanni sun tabbatar da cewa alƙalan wasan sun yi nazari akan abin da ya faru a wannan wasan. Kwamitin su sun gane cewa tabbas sun amince ya kamata a busa wannan ƙwallon da ta bugi kan wannan ɗan wasan ya kwanta, ya zama da cewa an dakatar da wannan wasan a wannan mintin. Likitoci sun zo sun duba wannan ɗan wasan da ya kasance a kwance kamar da bayanai suka tabbatar. Magana ta gaskiya kenan. An ba da jan kati biyu a wannan kara, wanda duka jan katin nan bani da alamar tambaya a kansu saboda duka jan kati ne. Ɗayan da laifi na biyu aka ba shi katin gargaɗin sa na biyu. Ɗaya kuma ya taka kan mai tsaron raga Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne, jan kati ne kai tsaye. Wasu sun da hotuna sun ce Rafinha ma irin haka kan wasan da ta bata gabata daban-daban. Ko ka sani ko sabunta dokokin akai yanzu ya zama na cewa duk wanda ya ga jan kati za a bashi. Maganar gaskiya ne. Amma kuma akwai dukan da Rafinha a wannan wasan shi ma wallahi jan kati. Ka ji na rantsi ba saboda kafa biyu ya samu ya jibgi wannan dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca. Wallahi muna ibada. Yawa muna ibada. Jan kati za a ba Rafinha kai tsaye, maganar ta domin Allah, maganar gaskiya, musamman la'akari da irin jan kati da alƙalin wasan ya raba a wannan wasan. Rafinha ma ya kamata ya karɓi nasa, amma ya ba shi katin gargaɗi. Ba shi katin gargaɗi yake shikenan magana ya riga ya kare. Eh, kuma aka ci gaba da wannan ƙwallon ba tare da dogon ƙorafi ba. Alƙalin wasa dai ya kai mu ibada. Ronald Araujo ya yi sare-sare, ya yi doke-doke sun kai guda biyar. Ba a bashi ko katin gargaɗi ba. Akwai wajen da aka je ma ya tura wani ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca cikin kayan hayaniya kawai a cikin filin wasa. Ya tura shi rugugu aka faɗa kawai shikenan. Babu kati babu komai. A wannan wasan Barcelona ta aikata laifi foul a turanci guda 17. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca ta yi 8. An ba Mallorca katin gargaɗi guda 4. An ba su jan kati biyu. Barcelona katin gargaɗi da ya kamata. Muna ibadan dai kawai nace maka billahi lazi muna ibada. A wannan wasan ba muna ibada. A muna ibadan. 100% muna ibadan a wannan kara. Amma mu ajiye waɗannan bayanan a gefe gabaki ɗaya, mu dubi bayanai dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda fa tabbas wannan wasan ana cewa wasa fa mafarin girki ne ko mene ne, to wannan shine farin farko, yanzu aka fara. Yanzu aka fa babu abin da ma aka yi tukuna, yanzu ne aka buɗe wasa na farko. Akwai wasanni ɗaiɗaiɗai har guda 37 da ke tafi a gaban mu yanzu haka a gasar cin kofin La Liga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wanda Barcelona alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa tun da kakan shekara ta 2016 zuwa 2017 babu wata ƙungiya da ta kai ta cin riba na jan kati da ake ba abokan kara kamar Barcelona. An ba abokan karawar Barcelona jan kati daga wannan kakan 2016 zuwa 17 din zuwa wannan shekara ta 2025 an ba su jan kati guda 52. Babu wata ƙungiya da ta samu irin wannan sai Barcelona. Ta fi kowa cin wannan riba kamar da alƙalamar ƙididdiga suka ba fa ni na faɗa ba. Alƙalamar ƙididdiga ne suka zayyana wannan bayanin, ba Nazir Jarmajo ba. Babu ruwa na ni nawa in ga maka. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayyana cewa bai ji daɗin wannan wasa mintuna 45 na biyu ba ko na minti guda. Yace bai ji daɗi ba, ya fusata. Ya fusata kamar da bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona babu yadda za a yi ta buga wasa, tawagar 'yan wasan ta su buga wasa a matakin kashi 50 shine abin da za su iya bayarwa ba 100 a koda shi ba, kamar da mai horo sai bana yake ta ya za a yi su buga wasa da mutum tara ba su zura ƙwallo har da yawa da yawa da yawa a ce an tashi uku da yake wannan ma zancen banza. Ya fusata ba saboda ya bayyana a cikin rahotanni tsabaragen ransa ya lalace, ya tunkari 'yan wasa ɗakin canza kaya ya ce musu ba su isa ba.
Ya ce musu ba su ba ko na minti guda. Ya ce suna ɗauke da wani girman kai da suka taho da shi saboda suna ganin cewar yanzu suna buga ƙwallo ne a wani mataki na iyawa, saboda suna ganin sun fi kowa iyawa yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa. Ya ce to wallahi bai yadda ba. Ba zai lamunce kuwa ba, ransa ya lalace, ya yi surutu, ya daki teburi a ɗakin canja ka, ya ce ƙarfin ƴan ƙwallon nan. Na ce to mai horaswa kai abin da ya dace. Kamar yadda shugaban buga bayan Barcelona ke faɗa ne ke cewar Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda girman kai ya masa yawa ko shakka babu, kamar yadda ya faɗa, wato bana kenan na ƙungiyar ta Barcelona. Yake to ni waye da zan ce ba haka ba, amma fa in ka iya wannan girman kan shine abin da yake taimakon kana taka rawa wani lokaci. Billahi ladi shine abin ka gane Yamal ɗin nan ko duk bayanan da ake ana cewa shi ne yake kaza, yana ganin ya zama kaza, wallahi duk abin da ake faɗa kansa shi ya zama wannan abin da ya sa irin waɗannan ƙwallon da yake ci. To wannan ƙwallon da yake shi da kansa da ya ji ya saka kansa sarauta ne, ya ɗauki kambun sarauta ya ɗora, ya cancanta. Babana Yamal ya riga ya ƙure duk wani matakin iya ƙwallo yanzu. A dai bincika shekararsa 17 ne ko shekararsa 27 shine abin da ya riƙe kawai yanzu. Amma wannan ƙwallon da yaron nan yake buga, duk wani iyawa da kake tsammani yaron ya ɗauki da shi, yanka mutane, lissafi, saro ƙwallo a lokacin da ya dace, ba da ƙwallo a lokacin da ya kamata, zira ƙwallo a lokacin kaga ya san lokacin da zai ɗaga ƙwallo ya nemi sha, ya san lokacin da zai ba abokin wasa, ya san lokacin da zai taka wannan duk, ya san lokacin da zai mai da ƙwallo domin ganin cewa an ci gaba da rakata. Duk da daga lokaci zuwa lokaci kana iya ganin rashin gogewansa, amma iyawa iyawa ne. Yamal ɗan ƙwallo ne da duk abin da ake tunani a kansa shine wannan ɗan ƙwallon ko shakka babu. Barcelona dai bayanai sun tabbatar da cewa watakila tana iya sabunta kontragin ɗan wasa Robert Lewandowski, wanda rahotanni sun bayyana cewa ya da sansanin atisayen ƙungiyar domin shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci kafin Sani Finisha ya turo min mutane su mun duka, saboda yanzu ya san gidanmu, kafin Buhari Lawan ya ce a zo a ɗauke ni. Yawwa, kafin dai duk wata matsala da za ta faru ta faru, mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Magana ta domin Allah a cikin sansanin wannan ƙungiya shine tabbas Real Madrid, kamar da ka sani lokaci na ƙarshe da na faifan bidiyo, ta gabatar da ɗan wasa Franco Mastantuono, ɗan wasan wato wakilin sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙasar Libya, wato mama mu kenan. Yau an gabatar da shi, ya shiga sansanin atisayen ƙungiyar, ya tabbatar da cewa bai taɓa jin daɗi a rayuwarsa kamar yanzu ba. Yanzu haka da yake murza atisaye wa Real Madrid, to wannan ina ga in ya buga wasa sai dai mutu kenan tsabaragen daɗi ko me? A to shi ne tunda atisaye kawai ce wai bai taɓa jin daɗin da yake ji, yana jin daɗin sansanin atisaye, yana taka atisaye ta hanyar da ya dace duk dai a shirye-shiryensa na tunkaran wasanni a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Yace zai ba da rayuwarsa saboda wannan riga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yace to ai ka gani nake sa nake maka in ya fara buga wasa mu sani ba tsabaragen daɗi wata kila mutuwa zai ko ci ƙwallo. To ya ce zai ba da rayuwarsa gaba ɗaya yanzu ya ɗauka ce zai ba da ita saboda rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Rahotanni sun bayyana cewa Mastantuono zai samu mintuna karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna wasansu na farko a gasar cin kofin La Liga ranar Talata mai zuwa. Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga, ka san shi yasa wani lokaci nake cewa gasar La Liga gasar Tebas kawai, saboda shi ne yake abin da ya ga dama da gasar, yana iskancin sa, babu wanda ma ke iya tunkarar sa ya ce masa ƙaryanka ko ba haka ba. Wallahi an bar shi kaɗai ke abin da yake ga dama a wannan gasar. Yace wai Real Madrid ta ɗauki riga mai lamba 30 ta ba Franco Mastantuono, wanda kowa sani riga mai lamba 30 ba riga bace na tawagar farko a cikin sassanin ƙungiyoyi a gasar cin kofin La Liga. Nace yanzu lambar riga ma sai an faɗa maka wanda zaka iya bayarwa a gasa. Fi sabilillahi wa rasulihi, haba duk wannan ɗaure-ɗauren ba shi ba ne ba. Kaga gasar ajin Premier an sake kowa yana abin da ya ga dama, shi yasa gasar ta fi kowane gasa daɗi a duniya. Ana nan ana tafka muhawara, ƙungiyoyi kuma da yawa kullum karuwa suke yaƙin neman lashe wannan gasa, ba fitakar shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko, samun guraben murzali da a gasannin nahiyar Turai. Amma to a gasar La Liga Tebas ya ce ba haka ba. Yake wai sun yi haka da ɗan wasa Vinicius Junior lokacin da ya dangana Real Madrid shi ma. An ba shi riga lambar riga na karamar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ana lissafin cewa zai murza wasanni ne wa Castilla. Kuma ba Castilla zai buga wasanni ba, tawagar farko zai buga, kamar yadda shi da kansa Javier Tebas ya bayyana ce kowa ya sani tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zai taka wasa. Na ce to alhamdulillah tun da kai ma ka sani. To kuma shine me ya ce to wai dole ne sai an zauna an dubi waɗannan ababen gabaki ɗaya kamar yadda shugaban gasar cin kofin La Liga Javier Tebas ya bayyana. Nace to a zauna a yi duba na tsanaki a kansu. Rikici da in yi rikici ƙarshe su yi zauna ne a maka kuka ma a cire ka a kore ka a ofishin ka shikenan ina. A to tunda kai zaman lafiya ne baka so kaga ai shikenan. A to shine dai.
Kaga shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dai tuni ɗan wasa Jude Bellingham ya da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwarai da gaske, yake ci gaba da ɗaga kayan nauyi, har ma ciyawa ya hau yayi wasu 'yan guje-guje. A tunanin Bellingham zai wata 3 yana jinya ne. Ka bari a fara ƙwallo ka gani. Ni na ga ma Bellingham ana sa ƙwallo a ciyawa. Madrid suna fara bol za ga shi ma an ce maka da a cikakkiyar atisaye tare da tawagar farko. Billahi lazi zai dawo na ruwansa da wannan ciwon ƙwallon. Bellingham ai ciwon bol ne. Yadda ka san Ronaldo haka suke, mayun ƙwallo ne su kawai, a sata a yi ta buga daga yau har jibi zuwa gata, a yi ta ƙwallo kawai. Shine damuwarsu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin dai a daidai wannan lokaci da ake ta lissafin tsakiyar fili, ɗan wasan tsakiya abin zai kasance menene lissafi a tsakiyar fili, an tabbatar da cewa ɗan wasa Thiago Pitarch na ƙungiyar ta Real Madrid ya sabunta kontragin sa ƙwarai da gaske a shirye-shirye da Real Madrid take na ganin ta bashi dama a togar farko ya ci gaba da murza wasanni kamar da bayanai suka tabbatar. Real Madrid ɗin an bayyana cewa ta cire shi daga ƙaramar togar ƙungiyar a shirye-shiryensu na tunkaran kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An cire shi daga wannan tawaga ne na wato Castilla kamar da bayanai suka tabbatar domin shirya tunkaran wannan wasa, ya zama da cewa yana tawagar Real Madrid da za su je domin fafata wannan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da wannan kara da Real Madrid take shirin yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a daidai wannan lokaci. To za mu jira mu gani Thiago Pitarch na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shin zai samu damar sa a wannan kara ne ko kuwa? Rodrigo da bayanai sun tabbatar da cewa ya fara makara zuwa sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Alonso ya ce a zo ƙarfe 9:30, ɗan wasa Rodrigo bai zo ba sai 9:42. To kaga ko ya fara karya dokoki kenan, ya nuna cewa ƙarara a fili zamansa a sansanin wannan ƙungiya ba yana son ta ba ne. Lokacinsa yana ƙara ƙarewa ne, ana tafiya ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya watakila la'akari da irin waɗannan ababe. Kai a cikin sansanin Real Madrid ɗin dai bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci hankalinta ya karkata ne shirye-shiryen tunkaran kara da Osasuna a daidai lokacin da aka doke Atletico Madrid, Espanyol ta doke su da ci 2-1 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mu dasa aya a nan. Ranar Talata da safe mu tashi daga sansanin Real Madrid sai mu ɗora daga inda muka tsaya karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.